لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗan a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da masallacin Kawu Iliya, Allah ya cikinsa da rahama. A wannan yammaci na ranar Talata, a 1 ga watan, 1 ga wata ko? Ɗaya ko?
Biyu ne, 2 ga wata.
1 ga watan Jimada Athani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda ya daidai da 3 ga watan Disamba shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa a wannan masallaci don karanta littafinmu na wato Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitab aziz, littafin da Abdulazim ibn Badawi ya wallafa. Wannan shine darasinmu na 37 a cikin wannan littafi mai albarka. Kuma satin da ya gabata mun fara bayani akan sallar Juma'a, wanda wannan sallar Juma'ar za mu tashi farkon hadisin Tariq ibn Shihabin anin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: وعن طارق بن شهاب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الجمعة حق واجب على كل مسلم في جماعة إلا أربعة: عبد مملوك أو امرأة أو صبي أو مريض. وعن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس على المسافر جمعة. Idan mun kalli wannan hadisai guda biyu, ɗaya daga Tariq ibn Shihab, wanda hadisi ne da ke cikin Sunan Abi Dawud, da kuma hadisi na biyu wanda yake cikin Muslim na Abdullahi dan Umar. Hadisi na farko, Annabi sallallahu alaihi sallama ya faɗa, ya ce: aljumu'atu haqqun wajibun ala kulli muslim. Ita juma'a, sallar juma'a, haƙƙi ne na wajibi da Allah ya ɗora wa kowane musulmi. Duk wani musulmi baligi wajibi ne sai ya je sallar juma'a a ranar juma'a. Wa an Ibn Umar, a sai ce illa arba'a. Aljumu'atu haqqun wajibun ala kulli muslimin fi jama'atin. Sallar juma'a haƙƙi ne na wajibi akan kowane musulmi ya je ya yi ta a cikin jama'a, ma'ana a masallacin juma'a. Illa arba'a, banda mutum guda huɗu. So nan mutum guda huɗu ba juma'a a kansu. Na farko, abdun mamluk, bawan da wani ke mallakarsa. Matukar mutum yana matsayin bawa, sallar juma'a ba ta zama wajibi a kansa ba. A imra'atun, ko kuma mace. A imra'atun ko mace. Haka mace ma sallar juma'a ba wajibi ba ne a kanta, amma in ta je ta za ta samu lada. Aw sabiyun, ko yaro ƙarami wanda bai balaga ba, shi ma sallar juma'a ba wajibi bace a gare shi. Aw maridun, ko kuma mara lafiya, shi ma sallar juma'a ba ta zama wajibi a kansa ba. To wannan shine hadisin Tariq ibn Shihab. Amma in mun kalli hadisin Abdullahi dan Umar da ke cikin Muslim, shi kuma cewa yi laisa alal musafiri juma'a, babu sallar juma'a ga matafi. In mutum yana halin tafiya, to ba wajibi ba ne sai ya je sallar juma'a. Kaga muna da mutane guda nawa? Biyar: bawa, mace, yaro, mara lafiya da matafi. Wannan ba sallar juma'a kansu, sai dai in sun ga dama ko sun samu dama sun yi, to za su samu lada, amma kuma in ba su yi ba zunubi a kansu. Allah mun gane nan. Alhaffu alaiha, wato zaburarwar da shari'a ta yi akan yin sallar juma'a. Shari'a ta zaburar, ta kwadaitar. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qala: man iktasala thumma ata al-jum'ah فصلى ما قدر له، ثم أنصت حتى يبلغ من خطبته، ثم يصلي معه، غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى وفضل 3 أيام. Wannan hadisin yana cikin Muslim, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: man iktasala, duk wanda ya wanka ran juma'a, Yayi wankan juma'a, bayan yayi, thumma atal juma'a, sai zo yin sallar juma'a. Fa salla ma qaddara, ya sallaci abin da wato Allah ya bashi iko. Tunda in ka je masallaci kafin liman ya zo zaka iya nafila. Dala mun gano nan? To bayan yayi wannan, thumma ansata, mutum yayi shiru, hatta yafruga min khutbati, har sai da liman ya zo yayi huɗu ba ya gama, kai shiru baka ce komai ba. Thumma yusalli ma'a, sannan yayi sallah tare da liman, ita ce ta juma'a. Ka zo da wuri, ka yi nafila, ka zauna, liman ya zo ya fara huɗu ba, ka yi shiru. Bayan ya tada sallah, ka yi sallah tare da shi. To in dai kai wannan, zala ce gufira lahu ma bainahu wa bainal jumu'ati al-ukhra, Allah zai yafe, zai gafarta ma abin da ke tsakanin wannan juma'ar da wata juma'a. Ma'ana in kai juma'a zuwa wata kana yin huɗu ba, kana zuwa kai sallaci abin da ka sallata, ka saurari huɗu ba, aka yi sallah tare da kai, to za a yafe ma wannan abubuwan na baya. Annabi sallallahu alaihi ya ce wa fadlu thalathati ayyam, kai har da ƙarin kwanaki 3, ka kwana 10 kenan. Da abin da kai a wannan gurin, duk da malamai suna cewa ƙananan zunubai ake nufi, za a kankare masu, ba za su kasance tare da kai ba. Da haka sallar juma'a tana sa a kankare mutum zunubinsa. Mun gane wannan? Wa anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qal, daga Abu Huraira, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce as-salawatul khams, ya ce salloli guda biyar, wal jumu'atu ila al jumu'a, da yin sallar juma'a zuwa wata juma'ar, wa ramadana ila Ramadan, da kuma yin azumin watan Ramadan zuwa wani Ramadan din, mukaffiratun ma bainahunna, suna kankare abin da ke tsakaninsu, idza batil kaba'ir, inda mutum ya daina aikata manya-manyan laifuka. Mana daga sallah zuwa sallah, daga sallah zuwa sallah, mana daga asuba zuwa azhar, daga azhar zuwa la'asar, daga la'asar zuwa magriba, daga magriba zuwa isha, in dai baka aikata kaba'ir ba, duk ƙananan zunuban da ka ɗauka tsakanin sallah zuwa sallah, Allah zai kankare ma shi, Allah zai yafe ma. Da Allah mun gane wannan? To sannan haka kuma daga juma'a zuwa juma'a, ka yi wa sallar juma'a yau kwana 4 da ya wuce, to zunubin da ka ɗauka tun daga ran juma'a ɗin, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, sai ka zo ka sallaci wata juma'ar, to wannan in dai ba kaba'ir a ciki, ƙananan laifi ne, za a shafe ma. To haka Ramadana ila Ramadan, daga Ramadan ɗin da ya wuce, duk ƙananan zunuban da kai zuwa Ramadan mai zuwa, idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, to za a kankare ma shi. Da haka sallah tana sa a kankare zunubin bawa. Da Allah muna gane ha? Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Kyakkyawan aiki yana shafe munana. Muna gane ha? Wa atbi'il sayyi'ata al-hasanata tamhuha, ka bi mummunan aiki da kyakkyawa. Ka yi mummuna kai kyakkyawa, sai wannan kyakkyawan yayi mai ya shafe ma munana din. Muna gane ha? Shi sa Allah ce a idan kun nisanci, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, ko nukaffir anhu menene sai nukaffir anhu sayyi'atihi, in mutum ya daina munanan ayyuka manya, in kuka daina manyan ayyuka manya, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. In kun daina manyan ayyuka, sai mu kankare muku manyan, sai mu shigar da ku mashiga ta karamci. Muna gane ha? Allah ya sa mu dace. At-tahdhiru min at-tahawun biha, tsoratarwar da shari'a ta yi game da wulaƙanta sallar juma'a. Muna gane ha? Game da wulaƙanta sallar juma'a, mai wulaƙanta ka rinka ya zama baka zuwa. Ka san waɗansu ba sa zuwa sallar juma'a a sati sau ɗaya, amma ba zai iya zuwa ba. An Ibn Umar wa Abi Hurairata radiyallahu anhuma annahuma sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu ala a'wadi minbari. Da Abdullahi dan Umar da Abu Hurairah, Allah ya kara musu yadda, su biyun suka ce sun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi Akan wato katako ko itacen mumbarinsa. Manzala sai salama yake faɗa, yake cewa la yantahiyanna aqwamun an wad'ihimul jumu'at aw la yakhtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakununna min al-ghafilin. Wannan hadisin ya cikin Sahih Muslim. Manzala sai salama yake faɗa cewa lallai ko dai mutane su daina barin yin sallar juma'a, ma'ana waɗanda ba sa yin sallar juma'a ko dai su daina, ko kuma Allah maɗaukin sarki ya musu rufi a zuciya. Idan Allah ya ma rufi a zuciya, to ba za ka iya fahimtar gaskiya ba. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum adhabun azim. Sai Allah ya rufe ma zuciyar, gaskiya ba za ta shiga ba. Waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adanihim waqara. Sai Allah ya rufe ma, ba za ka iya jin gaskiya ba. To duk wanda ba zuwa sallar juma'a, da wannan fitina zai gamu ta rashin ga gaskiya amma ba za ta shiga zuciyarsa ba. To idan kuma ya zanto an rufe ma zuciya, manzala ce thumma la yakununna min al-gafilin, kuma lallai mutum daga nan sai ya zama daga cikin gafalallu wanda ba sa kula addini, ba sa kula ibada. Daga lokacin da ka zo baka kula addini, baka kula ibada, an gama da kai. Me kake a duniya? Baka da abin da za ka yi a duniyar nan sama da addini. To amma rashin zuwa sallar juma'a sai sa a rufe zuciyarka. Zuciyar koda kana da ita, ba za ka iya fahimtar gaskiya da ita ba. Kuma wannan haka yan wuta suke. Walaqad dara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Akwai mutanen da Allah dama ya halicce su ne don ya cika wutar jahannama da su, su da aljanu. Ta yaya ake gano wannan mutanen? Suna da zuciya da kowa na iya fahimtar abu, amma su ba sa fahimtar da tasu zuciyar. Suna da idan da kowa ke iya ganin gaskiya da idan, amma su ba sa iya ganin gaskiya da wannan idan. Suna da kunne da kowa yake jin gaskiya da wannan kunnen, amma su ba sa ji. Allah ce kamar dabbobi suke, sun fi dabbobi lalacewa, saboda dabba ba a dora mata doka ba, amma kai an dora ma. Shi yasa cin ya ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lakum adhabun alim. To idan mutum ya zama wannan kuma, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga nan sai mutum ya zama daga cikin gafalallu, ya gafala, ya ba al'amarin lahira, komai zai iya aikatawa. Shi yasa za mu ga ita zuciya a nan komai yake. Manzala ya ce ala inna fil jasadi mudga idza salaha salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Manzala sai salama ya ce a cikin jiki akwai wata tsoka, idan wannan tsokar ta gyaru, to duk jikin mutum sai ga ya gyaru. Shine sallah, shine azumi, shine zuwa makaranta, shine kasuwa, shine haƙuri, shine karamci, shine mutunci, shine da ga abubuwan alkhairi yana yi, saboda zuciya tana da me? Tana da kyau. Amma in zuciyar ba ta da kyau, zai iya zuwa ya aikata kowane irin laifi, duk wata alfasha zai iya aikatawa, duk abin da kake ganin ba za ka iya na laifi ba shi zai yi, saboda mai zuciyar ba ta da kyau. Shi yasa za ga kamar yadda ke cikin hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad cewa idan mutum ya laifi sai a ɗisa mai baki akan zuciyarsa, in ya tuba sai a wanki. Amma in bai tuba ba ya ƙara aikata, sai a ɗiga mai baki. Haka yana yin zunubi ana ɗiga bakin har sai ga jikin, wato zuciyar ta zama baƙa ƙirin. Daga nan zai zama ba ruwansa da daidai, ba ruwansa da ba daidai ba. Shine faɗin Allah ta'ala kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Da haka zuciya kula ake da ita. Shi sa hadisin Ibnu Majah aka tambayi manzala sallama ayyul muslimina afdal, a cikin musulmi waye yafi kowa? Kamar a ce cikin masallacin na ce to a cikin mu waye yafi kowa? Manzala ya ce kullu mahmumil qalbi saduqil lisan. Duk wanda ya zama mai tsaftatacciyar zuciya kuma yana da gaskiya harshe, to wannan shi yafi kowa. Sabai suka ce mun san menene saduqul lisani, amma ba mu san menene mahmumul qalbi ba. Yace huwa taqiyun naqi, shine wanda zuciyarsa akwai tsoron Allah, akwai tsafta. Ta yaya ta samu tsafta? Saboda la ithma fihi wala bagya wala gilla wala hasad.
Wannan zuciya za ga bata da ƙoƙarin yin zunubi, saboda me? A wanke take, a buɗe take, ba a rufe take ba. Ba ƙoƙarin yin zalunci a ciki, ba ƙoƙarin ƙullatar wani a ciki, ba ƙoƙarin hassada a ciki. To shi yasa ake so kullum mu ringa kula da zuciyarmu. Na daga cikin abin da ke nuna razanarwar shari'a game da kin zuwa sallar juma'a, hadisin Abdullahi annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, annabi sallama ya ce, qala liqaumin, manzal sallama ya faɗa waɗansu mutane, yatakhallafuna anil juma'a, da ba sa zuwa sallar juma'a. Zala ya ce da su, laqad hamamtu an amura rajulan yusalli bin nas, na kusa na himmatu na niyya in sa wani yau mutane sallah. Thumma uharrika ala rijalin yatakhallafuna anil jumu'ati buyutahum, sannan duk wani mutum da baya zuwa sallar juma'a ƙone gidansa. Wani yana so yana rashin zuwa sallar juma'a babban zunubi ne. Wannan hadisi yana cikin Muslim. Ta kai matsayin manzala sallama yana ƙoƙarin ya himma ta yadda zai sa wani ya sallar juma'a a daidai lokacin da ya je ya samu duk wanda ya ga bai zo bai kona gidansa. Da haka sallar juma'a wajibi ce, kana zama baligi dole sai ka zo sallar juma'a, wajibi ce. Wa an Abil Ja'd ad-Damri anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: man taraka thalatha juma'in tahawunan biha taba'a Allahu ala qalbi. A wannan hadisin na da ke cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah, daga Abul Ja'd ad-Damri ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man taraka thalatha juma'in, duk wanda ya bar sallah juma'a guda uku a jere, ka barta ba kai ba, tahawunan biha, dan wulaƙanta sallar, ba na baka da uzuri, ha kawai kai zaman ka anguwa ka ki zuwa har sallar juma'a guda uku, taba Allahu ala qalbi, Allah zai yi rufi akan zuciyarka ya zama baka iya samun gaskiya. Illar wannan rufin zuciyar, in Allah ya rufe zuciyarka to kowane irin laifi zaka iya yi, kowane irin laifi zaka iya yi. Idan Allah ya rufe ma zuciya, ga abu hatsari zai jefa lahirarka a ciki, amma babu ruwanka. Muna gane yanzu shugabannin Najeriya ba dan Allah ya rufe musu zuciya ba, ta yaya za su ringa yin abin da suke yi? Ta yaya? Saboda biyan buƙatar ka kai kadai, ka jefa miliyoyin mutane a cikin bala'i da musiba. Yanzu duk wannan dambarwar da ake ta cewa za a yi reform, wannan bill ɗin da ake so a yi moving a majalisa har ya zama doka, wannan tax reforms abin nan bill, abin da zai baka mamaki, hatta NEC constitutional body ne. Yadda INEC take constitutional body, haka NEC take constitutional body. Me NEC? National Economic Council, wanda body ne da ya zama established a section 153 na 1999 Constitution. To wannan NEC din sun ba wa shugaban ƙasa shawara cewa kada a yi wannan tax, kada a yi wannan gyaran na haraji. Za a jefa yankuna da yawa na arewa a cikin musiba, za a ɗaga Legas, wanda yanzu duk wutar da kake gani muna da ita, an yi can haka da ita. Kwana nawa kuke ba ku samu wuta ba? In kun samu ta awa nawa kuke samu? To wannan fa shine abin da shugaban ƙasa yake so a yi. Sannan kuma aka samu wasu daga cikin 'yan majalisa daga Senate da Reps suna goyon bayan a yi. Yanzu akwai wani ɗan majalisa na Kano ne ma fa, wai magana yake wai wannan abun shi bai ga ta yadda zai cutar ba, yana faɗa cewa yana da ilimin abun. To duk ilimin da ke da shi ka kai National Economic Council ne da suka ce a'a, wannan abun yana da matsala? To idan ba dan Allah ya rufe zukatan mutane daga ganin cewa za a je lahira Allah zai hukunci ba, za a ringa jefa mutane a cikin wannan bala'i? Wato iya daga cikin abin da ke cutan mu shine duk wanda zai samu walwala, ko za a kashe mutane da dama, ko za a jefa mutane da dama a cikin bala'i, shi dai ai kawai.
Saboda yana hangen abin da zai samu. Talakawan nan fa, halin da suke ciki, in za a yi adalci, ba fa lalaci ne mai da su haka ba. Zaluncin waɗanda suke samun dama shi ya mai da talakawan nan haka. Dukiyar Najeriya, Allah ya mana arziki mai yawa, amma tun kafin 99 ake sata dukiyar al'umma, har aka zo wannan lokacin wannan siyasar, daga 99 zuwa yanzu aka ringa sace dukiyar Najeriya. Ɗan kaɗan ne daga cikin wanda suka yi shugabanci za a ga ba zalunci suke ba, ɗan kaɗan ne. A tare da wannan, duk da halin da ake ciki yanzu, mutane ba sa ci, ba sa sha, ba sa samun magani, ba sa iya rayuwa, ba kuma dan Allah bai bayar da abin da za yi, a'a, sai dan waɗansu bara gurbi daga cikin mutanen ƙasa sun sace kuɗin, sun mai da shi nasu, sun mai da shi nasu. Kai ka ce musu hadisin Bukhari da Muslim ba su taɓa ji an karanta ba, hadisin Abu Huraira da manzo Allah ya ce, kun san wanda za a yi wa fallasa a ranar alkiyama, taflisi a ranar alkiyama? Sabai suka ce wanda bai da kuɗi, bai da kadara. Annabi sallama ya ce wanda za a yi wa taflisi a ranar alkiyama, mutum ne zai zo ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga duk ayyukan alkhairi yayi, ya tara lada mai yawa, ya cancance shiga aljanna. Sai dai ya zagi wani, ya yi gulmar wani, ya ci dukiyar wani, ya saci dukiyar al'umma, duk ya mai tasa. In an je ranar alkiyama, a ringa ɗebo zunuban wanda ya zalunta, a ringa ɗiban ladansa ana biyan wanda ya zalunta, a ba wanda ya zaga, a ba wanda ya kaza, a ba wanda ya kaza. Yan ƙasa da ya satan musu kuɗi, su ma gwargwadon kuɗin su, gwargwadon cutar da ya musu, a ɗiba daga ladansa a ba su. Zala ya ce sai ya wayi gari ladansa ɗin nan da ya tara da yawa ya ƙare, amma kuma har yanzu ba a biya mutane ba. Da haka da ƙarshe sai dai a ringa ɗebo zunuban mutane gwargwadon cutar da ya musu ana ɗora masa. Manzala sai salama ya ce sai ya wayi gari bai da komai sai zunubi, da ƙarshe a wurga shi wutar jahannama. To amma su shugabannin Najeriya, duk in kana karanta musu wannan, ji suke kamar tatsuniya ce. Da haka duk abin da suke na mugunta da sata da zalunci, waɗanda suke yin sata sai sun yi. Yanzu in dai National Economic Council za su ba da shawara cewa wannan bil ɗin bai dace ba, me yasa wani mutum zai dage ce sai an yi? A wani dalili mutum zai dage? Me yasa mutum zai dage? Har a samu wani ɗan majalisa, wani rep, wai shi ya yi ilimin abun kuma ya yi heading ɗin kaza, da haka shi yana ganin ba matsala. Me yasa? Saboda yana da kuɗi, yana da abinci, yana da gidan da zai sa iyalinsa. Da haka sauran waɗanda suka zaɓe shi da wanda ba zaɓe su ba, in ma wutar jahannama za su shiga, kawai su shiga, shi ba ruwansa. Wannan wani irin zalunci ne? Ko musulmi ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ɗayan ku ba zai zama mai imani ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so kansa. Kai kana da motoci, kana da gidaje, kuma waɗannan talakawan su suka ɗebe ka suka baka wannan, su suka kai ka wannan matsayin, amma kai ka samu shine kake son ƙoƙarin ka jefa su cikin bala'i. Yanzu kaga wannan ai ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Za a sa yankin arewa a bala'i, amma ɗan arewa yana goyon baya. Za a sa yankin arewa a bala'i, ɗan arewa yana goyon baya. To me mutane, ina ake so mutane su je? Ina ake son al'umma ta shiga? To kuma abin da zai baka mamaki, su kansu talakawan har yanzu ba su daku ba, ba su daku ba. Amma idan sun daku, da yanzu an fara tsare-tsaren yadda za a yi abin da ya kamata, tsare-tsaren abin da ya kamata za a yi. Wannan 'yan siyasa da kake gani, wallahi 60 to 70% su ba ruwansu da talakawa. Na kuma abin da za ku yi, ku kalli wanda zai iya ceto ku, wanda ba zai bari a cutar da yankinku ba. An tambayi Imamu Ahmad, ga wani mutum nagari ne shi, amma bai cancanci mulki ba, ga wani kuma shi ba nagarin ba ne amma ya cancanci mulki, zai iya kula da mulki, zai iya kula da haƙoƙin talakawa. Ya ce wannan wanda zai kula da mulki, kula da haƙoƙin talakawa, shi za a ɗauka, shi za a saba. Da haka shugabannin arewa suna kallon irin mulkin da ake mana. Abin da ya kamata a cikinsu waɗannan shugabannin su samar da mutum guda ɗaya a yarjejeniya da shi akan cewa ba zai yadda a cutar da al'umma ba. Kuma yan za mu iya ganewa cewa wane yana da kishin talakawa, na bai da kishin talakawa. To wanda yake da kishin talakawan shi za mu samu mu goya masa baya. Amma zukatan nasu sun riga sun lalace, su da in za su samu kuɗi ko za su samu mulki, shi kenan mu mu shiga bala'in duk da za mu shiga.
Kuma in banda a Najeriya, ban taba ganin inda ake mutumin da ya sace ma dukiya, ya jahiltar da kwalwarka, ya ci mutuncinka, wai kuma sannan ma wai ya zo yana ma wani takamar wai shine wani. Ba majoritin su barayi ne, macuta ne. Sannan kuma bai kamata mu zargi wani da cewa wani ai shi so yake ai kaza ba, in dai ba muna da hujja ba. Bai kamata mu zargi wani ba. In muna da hujjar zargin wani, sai mu zarge shi. Yanzu kaga ai reps sun yi ƙoƙari, saboda sun yi suspending tattaunawa ma akan abun ko ba ranar dawowa. To haka muke so Senate su yi, haka muke so gwamnoni. Yanzu ga gwamnoni abin da suka yi ba, gwamnoni ai ba su goyi baya ba. Amma kun san me yasa ba su goyi baya ba? Wani zai ɗauka don kishin talaka ne ko? A'a, ba don kishin talaka ba ne. Kuɗinsu da zai shigo musu ne su ma da yawan su su sace, shine zai zama ɗan kaɗan. Shi in ba haka ba, da aka cire subsidy, ina gwamnonin sun yi magana? Da aka sa dala ta miƙe ta tashi, komai ya tsada, gwamnonin sun yi magana? Wannan harkar banditiri da ake yi, ana sace mutane, ana kashe wasu, ana ƙona wani, ana hana waɗansu noma, kun taɓa jin inda gwamnoni suka haɗa kai suka ce dole sai an yaƙi wannan abu? To wannan ma su ma don kuɗinsu ne zai zirare, shi sa suka fito su ma suke yin yaƙi, amma ba don mu suke yaƙi ba, don ba mu da maƙiyan da suka fi su. Yanzu hatta kuɗin da suke riƙewa na local government, da za a bayar da shi a local government ɗin, ai yan local government ɗin za su samu aiki kuma za a mora. Amma sun sace sun mai da shi nasu. To kuma haka za mu zauna? Ba za mu ɗauki wani mataki ba har 2027 ta zo ba mu tsara yadda za mu kifar da duk wani azzalumi ba? Duk wani azzalumi, talakawa tsaya a waje guda ɗaya. Dole ne duk wanda muka san wannan azzalumi ne, macuci ne, ko gidanmu ɗaya da shi, sai mun kayar da shi. Amma wannan bala'in yayi yawa, wannan bala'in yayi yawa. Kuma fatanmu da roƙonmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala shine duk wanda yake ƙoƙarin jefa mu a cikin wannan halin, kuma yana da damar ko kuma yana da damar da zai sa a dakatar da jefa mu cikin wannan halin saboda mukaminsa da damar sa yaki, Allah ya ƙwace mukamin. Allah ya ƙwace wannan mukamin. In takama yake da mukami, to Allah ya ƙwace shi. In kuɗi ne, Allah ya ƙwace kuɗin. In lafiya ce, Allah ya ƙwace ta. Duk abin da ake amfani da shi wajen cutar da talakawa, Allah ka raba wa mutum da wannan abin, ya zama abin misali a cikin al'umma. Allah ya shirya da mu. وعن أسامة بن زيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من ترك ثلاث جمعات من غير عذر كتب من المنافقين. A wannan hadisin na wato na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Usama ibn Zaid, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man taraka thalatha jumu'at, duk wanda ya bar sallar juma'a guda uku bai je ba, min gairi uzrin, ba tare da wani uzuri na shari'a ba, kutiba minal munafiqina, za a rubuta shi a cikin munafikai, za a saka a cikin munafikai. Kuma innal munafiqina fi darkil asfali minan nari wa lan tajid lahum nasira. Allah ya tsare mu. Waqtuha, lokacin sallar juma'a, da wani lokaci ake yi? Kafin rana ta yi zawali ko bayan rana ta yi zawali? Yadda muka saba magani, a lokacin azahar ake yin juma'a ko? To shin akwai wani lokacin bayan wannan ko babu? Shine za mu ji. Waqtuha, malam ya ce lokacinta, waqtu zuhri shine lokacin sallah azhar. Amma kuma wata juzu qablahu, sai dai ya halatta kafin lokacin sallah azhar din, kamar 10 ko 11, 11:30 a sallar juma'a, dai ya halatta. Bisa za ga waɗansu sun taɓa yin sallar juma'a ƙarfe 9 aka yi ta rudu. Ya halatta in an yi sallar juma'a ƙarfe 10, 11, babu laifi a ciki. Amma dai inda aka fi saba ana yi shine mai lokacin azhar. Ma'ana tana da lokaci biyu: ko dai kafin zawali, ko dai kafin rana ta tsaya a tsakiya, ko kuma mai bayan ta yi zawali. Ko irin 11 in aka yi sallar juma'a ta yi. Idan aka yi sallar juma'a da azahar, ita ma ta yi. Amma dai tunda mun fi saba da azahar, sai a ringa yi da azahar, ko ba haka ba? An Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yusalli al-jum'ata hina tamilu shams. Lalle manzon Allah, daga Anas ɗan Malik ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallatar sallar juma'a Yayin da rana ta karkata daga tsakiya, kaga lokacin azhar kenan. In ta tsaya tsakiya tana dan karkatawa haka, to shikenan daga nan lokacin sallar me? Lokacin sallar azhar yayi, an sallar juma'a yayi. Kamar 12 da minti 40, 12 da 35 yanzu, ƙarfe 1, duk lokacin sallar juma'a ne. In an yi sallar juma'a ta yi. Kaga mun samu hadisin sallar me? Sallar juma'a da azhar, haka ne? Wa an Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu annahu su'il, an karbo daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, an tambaye shi: mata kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli aljumu'a? Yaushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake sallatar sallar juma'a? A wani lokaci? Ƙarfe nawa da yaushe sallallahu alaihi wasallam? Qala, sai sahabi Jabir ya ce: kana yusalli thumma yadhhabu, thumma nadhhabu ila jimalina fanurihuha hina tazulu shams. Yace muna gama sallar juma'a tare da manzo Allah sallama, sannan mu tafi zuwa guraren abun hawan mu, raƙuman mu, mu dawo da su gida. To a daidai lokacin rana za ta karkata. Kaga an yi sallar kafin rana ta karkata, kafin rana ta zo tsakiya. To wannan shi ma lokaci ne na sallar juma'a. Shi sa duk lokacin da ga an yi abu na addini, kar ka yi zagi, kar ka yi hayaniya, a yi bincike na ilimi. Me hujja? Menene hujja? Yanzu misali, in kalli mazhabin mu ta Malikiya, idan aka samu wani yayi wata ciki, to haramun ne su yi aure da wannan cikin. Idan mutum yau mace ciki, haramun ne ya aure ta da wannan cikin. Haka ne ko ba haka ba? Kowa haka ya sani. Wata rana na san wani malami, ba zan faɗi sunansa ba, sai wannan fatawar. Da yake ni wannan da na faɗa shi na sani, sai na fara mai gani gani. Amma tare muna karatu a cikin Almuhalla bil Athar, sai aka samu athar na Sayyidina Umar, athar na Sayyidina Umar cewa wani mutum sai wata mata ciki, sai suka ɓuya suka ɗaura aure, sai aka gane. Sai aka zo aka gaya wa Sayyidina Umar, aka ce ga wani yayi wata ciki amma ya je sun yi aure. Annaka Umar zai ce a zo a mai bulala, sai ce madalla, sun fita daga zina sun dawo aure. Me dalilin yin haka? Dalili na farko shine abin da ba a so shine wanda ba shi ya mata cikin baya aure ta, dan kar a ɗauki ɗan wani gida a kai shi wani gida. Wannan shine dalilin da sai ake yin idda, ake istibra'i, kar a ɗauki ɗan wani gida a kai wani gida. To shi wannan nasa ne. Sannan abu na biyu, kullun shari'a tana ƙoƙari ta kare mutuncin ɗan adam. Shi sa shari'ar musulunci ta hana yaɗa laifin mutane, har ma ta bayar da narkon cewa, ta ba da wani garaɓasa na cewa in ka ga mutum da wani aibi na laifi ka rufa mai asiri, to kai ma zanubanka da ka san kayi a duniya da lahira Allah zai rufa ma asiri, ba zai tuhume ka akan su ba. Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya sitarta musulmi, Allah zai sitarta shi a gidan duniya, Allah zai sitarta shi a gidan lahira. Sai aka ce to a cikin wannan hukunci na Sayyidina Umar akwai sitirta mutane da yawa a ciki. Na farko da ba za a yi uban yaron kallon mazinaci ba. Na biyu, ba za a yi wa mahaifiyarsa kallon mazinaciya ba. Na uku, shi kuma ɗan ba za a mai kallon ɗan zina ba, domin ga iyayensa nan. To shari'ar musulunci sai ta rufa musu asiri. Da a ce ɗan wani ne kuma wani zai aura, to wannan ba za a yi da wannan ba. To shi sa duk abin da za a yi na ilimi ka ringa bincikawa, ko da ba za ka gamsu ba, ka san cewa dai wannan abin ilimi ne ya tabbatar da shi. Lala mun gane nan? Ilimi ne ya tabbatar. Allah ya sa mu dace. Al-khutbatu, khutba. Kuma da irin wannan ne ake yin ilimi, a ringa tattauna mas'alar ilimi, kada an ga zafin kai. Shi sa duk mai hankali, malamin da ya san me yake yi, baya yadda ya mai da majalisinsa kullum labarin duniya, an bani labari, an bugo min waya, wani ya ce kaza. Kar ka mai da majalisinka wannan. La'alla wanda ya bugo ma waya ya ma tambayar ma ba ma ya so ko da wasa a jidan wanda suka san labarin, ko da ba a suna ba, sun san labarin wani ne, kuma na buƙatar rufin asiri. Kar ka mai da wajen majalisinka wani ya bugo min waya ko wata ta bugo min waya, wani ya zo ya same ni a gida, wani a'a.
Karantar da mutane abin da ke cikin littafin, wayan musu da kai akan abin da yake gudana a duniya. Waɗanda suka ma tambaya asiri, rufa musu asiri. A dinga tattauna matsalar ilimi. Amma sai ga majalisi ya koma an bugo min waya, an ce min kaza, an min kaza, ko raddi ko cin mutunci ko wulakanci. Kuma mutum ya gaya ma ya ce wai sunna yake. Wace sunnar aka ce kai haka? Ka kawo mana wa'azin Annabi sallama guda ɗaya da ya haka. Allah shi da mu. Al khutbatu, khutba. Menene khutba? Shine wa'azin da ake yi akan mumbari kafin a tayar da sallah. Ana yin na farko a zauna, sannan a yi na biyu, daga nan sai a tafi ina? Sallah. An Ibn Umar radiyallahu anhuma qal, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakhutubu yawmal jumu'ati qa'iman. Manzo Allah sallama ya kasance yana yin huɗuba ranar juma'a a tsaye, thumma yajlis, sannan sai ya zauna in ya ta farko kenan, thumma yaqumu, sannan sai ya miƙe. Qala kama yaf'aluna al-yawma, kamar yadda mutane suke aikatawa yau. Haka Annabi sallama yake. Malam ya ce wa hiya wajibatun limuwadabatihi alaiha, limuwadabatihi sallallahu alaihi wasallam alaiha wa adami tarkihi laha abadan, ma'a qawlihi sallallahu alaihi wasallam sallu kama ra'aytumuni usalli. Malam ya ce sallah ita huɗu ba wajibi ce saboda dagewar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi akan ta. Manzon Allah bai taba yin huɗu ba, bai taba yin sallar juma'a ba huɗu ba. Kuma huɗu ba guda biyu ake, ayi ta farko, ayi ta me, ta biyu. Sannan hujja ta biyu, wa adami tarkihi laha abadan. Manzala bai taba barin wato yin huɗu ba in zai sallar juma'a. Ba rana ɗaya za a ce ga manzala sallama yayi sallar juma'a babu huɗu ba. Kuma gashi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda ko ganni ina yin sallah. Kaga in zaka yi sallar juma'a dole sai an yi mai, sai an yi huɗu ba. Shi sa Ibnu Qudama a cikin littafinsa na Al-Mughni, Ibnu Qudama Al-Maqdisi a cikin littafinsa na Al-Mughni yake cewa al-khutbatu shartun fil juma'a, huɗuba sharaɗi ce a sallar juma'a. Sai an samu juma'a, sai an samu huɗuba za a samu sallar juma'a. In ba a samu huɗuba ba to ba sallar juma'a. Sai ce la tasiku biduniha, sallar juma'a ba ta inganta, dole sai an yi huɗuba. Da liman yanzu ya zo ya hau kan mumbari kawai ya zo ya muku huɗuba, a ya zo kawai yana zuwa ba huɗuba sai ya ce ai sallah. Ana yin sallah, to na sallar taku ta juma'a ba ta ba, domin sallar ba ta yiwuwa sai da me, sai da khutba. Haka ta ya faɗa, wa Nakhai wa Qatada wa Thauri wa Shafi'i wa Ishaq wa Abu Thawr wa ashabu ra'i. Ibn Qudama ya ce wala na'lamu fihi mukhalifan, ba mu san wani wanda ya saba akan wannan ba. To wani irin hujjoji suke da shi? Hujjojin da suke da ita na farko suka ce da Allah maɗaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Da Allah ce fas'au ila dhikrillah, ku tafi zuwa ga ambaton Allah. Malamai da yawa sun fassara dhikrillahi da nan akan al-khutba. Kaga wajibi ce tunda Allah ya ce fas'au, ku gaggawa, umarni ne ila dhikrillah. Mun gane wannan? Kuma saboda manzon Allah, wali annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ma taraka al-khutbata lil juma'ati fi halin. Manzon Allah bai taba barin huɗuba ba inda zai yi sallar juma'a, bai taba yi ba. Kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Sannan an ruwaito daga Abdullahi dan Umar yana cewa qasurati salatu li ajli al-khutba. Asalin sallar juma'a ai azhar ce, amma saboda an mai da ita sallar juma'a za a ringa yin hutuba, saboda hutubar da za a yi sai aka mai da sallar raka'a biyu. Da haka cikon sallar shine mai, shine khutba. Da haka in ba khutba sallar juma'a bata cika ba, ba ba. Muna ganewa? Kuma Aisha ma ta yi magana irin wannan. An ruwaito Sa'id ibn Jubair yana cewa kanatil juma'atu arba'an, da sallar juma'a raka'a huɗu ce. Faju'ilatil khutbatu makanar raka'atayn, sai aka sanya wannan hudubar ta rufe gurbin raka'a guda biyu. Da haka ga huduba ga kuma me, Ga raka'a biyu, shikenan an yi sallar juma'a cikakkiya. To wannan shine zance da malamai suke hakaito ijma'i a kansa cewa duk wanda ya yi sallar juma'a babu khutba, to sallarsa ba ba. Shi sa Bin Baz, Sheikh bin Baz yake cewa khutbatul juma'a shartun min shuruti salah. Wato khutba ta sallar juma'a sharaɗi ne daga cikin sharɗin wannan sallah. Li'anna rasul sallallahu alaihi wasallama hafaza alaiha, domin manzo sallama ya kiyaye akan huɗuba din, bai taɓa yin sallah ba huɗuba ba. Kana yakhutubu fil juma'a, ya kasance yana yin hutuba a dukkan juma'a, wa lam yatrukha marratan wahida. Manzo Allah bai taɓa barin huɗuba ba ranar juma'a, bai taɓa sallar juma'a ba huɗuba ba. Sai ce fahiya shartun min shuruti sihhati salatil juma'a, sharadi ne daga cikin sharadin wato ingantuwar sallar juma'a, an yakhutuba khutbataini, shine limami ya huɗuba guda biyu. Likaulin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda ku ganni ina sallah. Wa kana yakhutubu khutbatayn, manzon Allah ya kasance yana yin huɗuba guda biyu, yayi ɗaya ya zauna ya miƙe ɗayar, alaihi salatu wassalam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sallallahu alaihi wasallam. To da haka ake yin abubuwa. To don haka sallar juma'a huɗuba sharaɗi ce. Duk sallar juma'ar da aka yi ta babu huɗuba ba ta yi ba. Da haka me ya kamata mutane su yi shine sai kowa ya je ya sallah raka'a huɗu huɗu, domin wannan juma'a tasa ba ta yi ba. Dala muna gane ha? Allah ta shirya da mu. Hadihu sallallahu alaihi wasallam fil khutba, shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da me? Game da huɗuba. Menene shiriyar manzon Allah? Ya ya koyar da yadda za a yi huɗuba? Ko a kawai mutum zai zo yi ta yadda ya ga dama? A'a. Kana sallallahu alaihi wasallama ya qul, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa inna tula salatin rajuli wa qisara khutbatihi ma'innatun min fiqhi. Mana tsawaita sallar mutum da kuma takaita khutbarsa alama ce ta cewa wannan bawan Allah wato ya fahimci addini, iya da fahimtar addini, iya da fiqhu. Sai ce fatilu salata waqsurul khutba, ku tsawaita sallah ku takaita khutba. Wa inna min al bayani sihran, lalle a cikin bayani akwai tsafi, akwai sihiri. Me ake nufi? Aslan dama khutba ta fi tsayi, sallah dama ya kaɗan ce, to kowa yana da alaka da shi. Sallah a cikin salloli a ga ta yi tsayi, shi kuma khutba a takaita ta. Yanzu za a yi lakca, wani sai ma lakcar awa 2, wani sai ma lakcar awa 1, amma zai wala ga huɗuba ta wuce minti 20, 25, 30. To ga an takaita huɗuba, kuma sallah sai a yi ta da ɗan tsayi, shikenan. Allah shirya da mu. Wa an Jabir ibn Samura قال كنت أصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم الصلوات فكانت صلاته قصدا وخطبته قصدا. Yace na kasance ina yin sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato sallar manzon Allah sama sai ta zama yadda daidai, irin ba ta yi tsayi ba, ba ta yi gajarta ba. Kar ta yi tsayi, amma kuma kar ta zama gajeriya ta yadda za a tauye wasu abubuwa. Na mun gane nan? Yanzu na kalli sallar manzon sallama ya taɓa karanta suratul A'raf a sallar magariba. Ƙwarai kuwa. Wanda suratul A'raf izu 2.5 ce. Kaga akwai izin farko na alif lam mim sad ko kuma fama kana da'awi. Ko dai can kan izu a Hafsu, nan kuma a Warshi. Daga nan in ka tafi sai wani izu? A ba dai wa izna ta kallar jabala ba, sai dai qalal mala'u. Kaga izu na biyu kenan. In ka gama qalal mala'u sai me? Wa izna taqanal jabala fawqahum, wanda shi kuma rubu'i ne guda biyu, kaga rabin izu. Muna gane ha? Manzo Allah sallama ya taɓa yin sallar dare, ya buɗe Bakara, da aka zo aya 100, sahabin da ke tare da shi ya ce na ɗauka aya 100 zai, yaga ya wuce kawai sai tsallaka suratul Nisa'i. Yana gama suratul Nisa'i kuma ya dawo suratul Ali Imrana, kaga wajen izu 10.5 a cikin sallar dare.
Sallallahu alaihi wasallam. Amma ai dama a cikin al'umma ai ba irinsa. Yanzu idan kalli yaƙin Hunain, sahabbai sun kai 12,000, Hawazin suka yi musu kwanto a cikin kwari na Hunain. Da suka yi musu kwanto kawai sai suka ji harbi da kibiya da sara, sahabbai sai suka gudu. Sai 'yan kaɗan ne suka tsaya, wanda a cikinsu akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Uthman, akwai Ali da sauransu. Su ne suka jira shi da Abu Sufyan da Al-Abbas. Manzala yana tunkarar waɗannan rundunar da ta kori waɗannan mutane 12,000, wanda suka yi saura ba su fi 100 ba ko 100 da wani abu. Yana cewa a nan nabiyu la kadhib anabnu Abdul Muttalib. Yana shiga cikinsu kuma yana yasa aka ringa kirawo su. Daga nan sahabbai suka fara dawowa. Ya za a yi kuna 12,000 ka wajen 11,000 ko 10,000 sun gudu, kai kuma ka tsaya? Ai ba za ka tsaya ba. Kuma wannan karan dama yawan su ne ya burge su. Allah ya ce laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira wa yawma hunainin id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. To shi manzo Allah sallama a komai ba daidai shi, babu shi. Bawa ne na Allah, amma ba yadda za a yi kai daidai da shi ta ko'ina. Komai nasa daban da naka. Shi sa za ga shi in yana alwala, sahabban da sun san yan aljanna ne su, amma ko kawa suke akan ruwan alwalan manzala sai salama. Wanda ya samu asalin ruwan ya shafa dan ya shafi albarka. Ni na zo ruwan ya kare, amma akwai lema a jikinka, ni ma sai in shafa daga jikinka, sai in shafa a jikina dan in samu albarka. To za ka yi wani shehi ko wani malami za ka yi wannan? Babu. Za ka je ka shafi ƙazanta kawai, kila ma kwanansa biyu bai wanka ba. Manzala salama gumunsa akan haɗa turaren da duk duniya ba wanda ya kai shi kanshi. Kai ko yanzu kai gumi, rigar da ta ji gumin to sai ta yi wari, amma shi nasa turare ne. Ta za ka ce kai da shi iri ɗaya ne? Manzala yana limanci, in ya juya baya yana ganin na bayansa ta baya. Ni yanzu ba na ganin mai a bayana, amma shin ya juya yana ganin bayansa. Har malamai suka yi magana guda biyu, suka ce haka yake a rayuwarsa, wasu kuma suka ce a'a, sai ya shiga sallah. To ko sai ya shiga sallan ne, kai ka taba juya ka gano waye a bayanka? Za gane ba. Shi sa kar ka yadda kai mu'amalanci Annabi sallama, ko ga an ce Annabi sallama yana da wani kima, kai ma ka ce kana da ita. Baka da wannan. Shi sa ga muka yi raddin maganar da cewa uktub fa innahu la yakhruju minhu illa haqq. Rubuta, babu abin da ke fita daga bakina sai gaskiya. Muka ce ba wanda yake da wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ce yana da wannan sai mun karyata shi, sai mun karyata ka. Ko za ka yi zage-zage sai mun karyata ka. Saboda me? Saboda ba gaskiya ka faɗa ba. Kuma dan Allah ya kamata a ce malami wani ya faɗi ba daidai ba, kana so kai raddin maganar, ka ji tsoro wai kai kar wannan malamin ya zage ka ko ya bayani akan ka, to yayi mana. Dan yayi bayani akan ka sai me? Misali ya zo yayi bayani akan ka, to wai sai me? Daga bayanin me zai ƙara? Zai dake ka ne? Zai zage ka ne? Zai hana ka yin wa'azi ne? Ba abin da zai iya hana ka. Ko zai hana ka ci ko sha? Ko zai hana ka numfashi? Bayani ne. In ya gaya ma maganar da ba gamsu ba, ta cancanci aje kotu kawai kama ka shi a kotu. In kuma magana ce kawai da za ka iya ƙyale ta, shi kenan sai ka ƙyale ta kawai ta wuce. Amma dai ba wani ɗa da mace ta haifa da zai faɗi magana kuma wannan magana ƙarya ce, ba daidai ba ne, kawai sai mu zira mai ido mu ƙyale shi. A wannan ba a yi shi ba, ba zagi ba. Ko wutar jahannama ce a hannunka, wallahi ba za mu ƙyale ka ba. Sai dai duk abin da za ka yi, faqdi ma anta qad, kai abin da za ka yi. Na haka duk wanda ya ba daidai ba, dole a ce mai ba daidai ba dan ya gyara. Kauna ce ma yi daidai da yanzu mutane suna ganin wai kiyayya ce in ka gaya mutum gaskiya, ƙauna ce. Wa khutbatuhu qasdan, haka ma hudubarsa take daidai da daidai, ba ta yi tsayi ba, ba ta yi gajarta ba. Manzo Allah baya yar gajeriyar huɗuba ta minti 1 kulum ya ce ya daina, ko minti 2. Sannan ko baya tafiya awa 1, awa 2, a yadda daidai yadda wa'azi zai shiga cikin mutane. Wannan shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Jabir ibn Abdullah qala, an rawaito daga Jabir dan Abdullah ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu ya kasance idza khataba hamarrat aina, Idan manzon Allah zai huɗuba, idansa sai ya ja, saboda huɗuba ana yin ta da zafi. Da haka ba kowa ba ne ya kamata ya zama limami. Bayan Qur'ani da Larabci kuma sai kana da wato yanayin yin huɗubar, inda ya kamata kai zafi, kai zafi a ga idan ka ya canja. Amma ga zo kana limanci da daudanci, akwai matsala. Wa ala sautu, manzon Allah zai daga sautinsa, ka ji sautinsa yayi sama. Wastadda ghadabu, zaka ji fushinsa ya tsananta a lokacin. Ka annahu mundiru jayshin yaqul, kai ka ce wani mai yi wa wato sojoji ne gargaɗi, yana musu wa'azi, yana cewa sabbahakum wa masakum. Mana ga makiyanan sun taho muku da sassafe, ga makiyanan sun taho muku da yamma. Ya kake ganin wanda yake wannan wa'azi yadda zai canja muryarsa? Haka ga za ga zafi, za ga kaza, don wa'azin ya shiga cikin al'umma. Wannan hadisi hadisin Tirmidhi, Muslim ne da Tirmidhi, kuma yana cikin littafin Irwa'ul Ghalil. Wa kana yushiru bi usbu'ihi sababa fi khutbatihi inda dhikri Allah ta'ala wa du'a'i. Manzo Allah ya zo yana zikiri, yana addu'a, yana nuni da dan yatsansa sababa. Amma na manzo Allah ba a ce mai sababa, sabbaha nasu tasbih yake. Manzo Allah baya zagi. Manzo Allah baya zagi, amma sai ga wani ya zo ya ce manzo Allah ya zagi. Aina? Manzo Allah baya zagi. Manzo Allah da Anas yake cewa shekara ta 10 ina mai hidima, bai taba ce min me yasa ba kai kaza ba. In ga wani aiki da ya kamata na yi ban yi ba, manzo Allah bai taba ce min me yasa ba kai ba. Wani aiki da ya kamata na yi na bashi, bai taba ce me yasa ka bar kaza ba, bai taba ce me yasa ban yi kaza ba, bai taba me yasa na bar kaza ba. To nan ne zai yi zagi? Manzo Allah ma taushi gare shi. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan galidal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah ce saboda wani taushi daga wajen wani tausayi daga wajen Ubangijinka da Allah ya dora manzo Allah, Allah ya yi shi da taushi. To saboda yana da wato saboda wata rahmar Ubangiji, manzo Allah ya ce sai ce linta lahum, sai ka zama mai taushi a gare su. Da ka zama mai kaushin zuciya, mai kaushin mu'amala, lam faddu min hawlik, da duk sahabban nan sun watse da gare ka. Amma sai ce ka nema musu afuwa da gafara, kuma kai shawara da su. To yana daga dan yatsansa lokacin zikiri da addu'a. Walam yakun yarfa'u yadayhi illa idha istasqa. Manzo Allah bai kasance yana daga hannunsa ba sai dai in zai yi roƙon ruwa. Wa an Husaini ibn Abdurrahman qala, daga Husaini dan Abdurrahman ya ce ra'a Umara ibn Ru'ayba Bishr ibn Marwan ala al-minbari rafi'an yadayhi. Yace yaga wato Umara ce, Umara dan Ru'ayba, ya ce na ga Bishr dan Marwan ya daga hannunsa akan minbari. Fakala, sai ya ce masa qabbaha Allahu hataini al-yadayn, Allah ya muna na waɗannan hannaye guda biyu da ka daga. Laqad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma yazidu an ala an yaqula bi yadihi hakaza, baya ƙari akan ya haka da hannunsa. Wa ashara bi isba'ihi al-musabbiha, sai nuni da hannunsa dan yatsansa wanda yake tasbih kadai, wannan yake daga, amma ba a dagawa kana kan mumbari kana addu'a ka daga hannu kai addu'a, ba a yi, ba a yi. A mumbari in an zo ba a daga hannu in za a yi addu'a. Wa na Anas radiyallahu anhu anna rajulan dakhala al-masjid yawm al-jum'ati min babin kana nahwa dar al-qada wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imun yakhutub. فاستقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال: يا رسول الله، هلكت الأموال وانقطعت السبل، فادعوا الله يغيثنا. قال: فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال: اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. Wannan hadisin ya cikin Bukhari da Muslim. Anas ya ce wani mutum kawai ya shigo masallaci ranar Juma'a ta wata koda ake ƙofa da ake kiranta Darul Qada. A daidai lokacin manzo Allah sallama yana tsaye yana huɗu ba. Fastaqbala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam summa qala, ya fuskanci manzo Allah sannan ya ce, ya rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, halakatil amwalu, dukiyoyi sun halaka, wanqata'atis subulu, hanyoyi sun yanke dan ruwa ya barna, fadu'ullaha, dan wato babu ruwa, hanya ta yanke saboda ba ruwa, fadu'ullaha yughithna, ya ma'aikin Allah, roƙa mana Allah ya mana ruwa.
Farafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadai, sai manzon Allah ya daga hannayensa. Thumma qala, sai ya ce: Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Ya Ubangiji, yi mana ruwa, yi mana ruwa, yi mana ruwa. To a nan a huɗu ba ne kuma ya daga hannu. Sai aka ce to ai wannan shigowar da ya yi roko baya daga cikin huɗu ba, wani abu ne da ya taso. Shi sa in wani abu ya taso, liman zai iya yin magana da wa? Da mamu. Amma mamu ne yake fara magana, ya zo da babban problem, sai liman ya kula shi. Dala mun gane? Amma ba zai zama al'ada ba, don wannan kaɗai aka rawaito daga Annabi sallama. Ba za a zo a mai da mumbarin Juma'a kullum a ta hira da wannan ba, da mamu. Kai me kace? Sai ya bayani. Kai kuma me naka? Yi bayani. Ai an ce ma kaza, yi bayani. Kuma duka maganganun mutane ne fa. Ba wani matsalar ruwa, ba matsalar man fetur, ba matsalar yan kwacen waya, ba matsalar komai. Kawai labarin wasu malamai ne da wasu mutanen kirki ake faɗa cewa sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, daga nan sai a sharhi a kansu. An aka taɓa wannan? Wannan wani irin addini ne? Wa taɓa yin wannan? Kuma kai magana a zazzage ka. Shi sa duk mutumin da bai da gaskiya, wai shi sai ya mai da cin mutuncin mutane shine sana'arsa, dan in yayi ba daidai ba kar kai magana. Saboda mutane da yawa ba za su iya yadda su bayar da mutuncinsu ba akan addini. Ba za su yadda su bayar da mutuncinsu ba akan addini. To a zage ka mana. Dan an zage ka sai me? Wata rana na taɓa yin bayani akan cewa faɗin cewa kashi ya fi maulidi kuskure ne. Sai aka ringa samu, aka ringa turo min raddi. Wani Alkanawi ya min raddi, wani Azzamfari ya min raddi, wani waye ya min raddi. Duk wani raddin da aka yi sai da aka turo, wallahi ban taɓa duba ko ɗaya ba har yau. Ba ya riga ya wuce ba? Ba ruwa na kamar raddin tsaya in saurare ka. Balle ma yara ƙanana, lokacin da kai karatun Qur'ani ka gama, wani ma ina jin ba a haife shi, wani ba ya auren babarsa ba. Wani ba ya auren babarsa ba. To yanzu wannan dan ya ma raddi sai kula? Dan ya ma raddi ba za ka kula shi ba. Kuma in za ka raddi, ina ruwanka da laifin mutum, ina ruwanka da talaucinsa, ina ruwanka da kaza ɗinsa, ina ruwanka da wadatarsa, ina ruwanka da rigarsa? A'a, abin da ya faɗa na ba daidai ba, in ka isa kai ɗa ne ta fuskar dalili, sai kai raddin wannan abu. Amma ka kasa raddi da ilimi, ka zo kana zagi, to ai ka zama wawa. Duk wanda ya kasa raddin ilimi ya zo yana zagi, ai wawa ne. Da Annabi Ibrahim ya kula mutanensa, fa ma kana jawaba qaumi illa an qalu qutuluhu aw harriquhu fa anjahu Allahu minan nar inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun. Da suka ga ba hujja, sai suka ce ku kashe shi ko ku kona shi. Suna jefa shi a wuta kwa, sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wannan shine. Haka ba kar ka wani damu. Dama ai ba wanda ya isa ai maganarsa sai isasshe. Ba wanda ya isa ai maganarsa sai isasshe. Kai dai yi ƙoƙari ka tsare mutuncinka da mutuncin al'umma. Abinda ba addini ba ne in ka zo kansa ka ce ba addini ba ne. Abin da yake addini ne in ka zo kansa ka ce addini ne, to ya za a yi da kai? Ba yadda za a yi da kai. Da Allah mun gane wannan? Amma cin mutunci, zagin al'umma, wulaƙanta su, sa yara su rena su, wannan ba ɗabi'ar malaman ƙwarai ba ce. Da kar ka yadda kai indulging kanka, kar ka yadda ka shiga cikin irin waɗannan abubuwan. Yi ƙoƙari ka yi abin da ya dace, amma ka ji a ranka cewa ba wani mutum da zai yi abu na addini ba daidai ba ka sayi magana da shi dan kana tsoron ya ci mutuncinka. Shi sa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirin. Sai ce yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Suna yin jihadi a hanyar Allah, ba su jin tsoron zargin mai zargi. Sai Allah ya ce dalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Wannan falala Allah ce da yake bayar da ita ga wanda ya ga dama. Allah mai walwa ne ko masani ne subhanahu wa ta'ala. Lala mun gane wannan? Kuma ina jin a nan zan takaita. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wannan kuskure Allah mana afwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.